أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد بن عبد الله خير الخلق أجمعين، صلاته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, muna yau kowa gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi. Idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tashi daga farkon littafi na Ihya'i Sunnati, wanda mun fara ne kan huɗuba ta wanda ya ta'alifi, kuma Allah ya ƙaddarce muka tsaya a ƙarshenta. Yau za mu ɗora ne a muƙaddima. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu ga abin da shi yake so kuma shi ya yarda da shi. Allah ya kiyaye mu daga faɗawa kuskure ko tuntuɓen halshe ko ɓata ma'ana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce muƙaddimatun. Wannan muƙaddima, malam ya ce na zo da ita ne liya'lamin naziru, don wanda zai dubi wannan littafi to shiga ne, anna maqsudi fihi, abin da abin nuhi na cikin rubuta wannan littafin da ni rubuta, insha Allahu ta'ala, in Allah ya so, ihya'u sunnatin muhammadiyyati. Shehu Usmanu ibn Fodiyo ya rubuta wannan littafi ne don raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya na iya tambaya, ya aka raya sunna? A dama sunna akwai ta, ta mutu? To in ta mutu, ya ake raya ta? Abinda a ansa, haka ne, sunna dama akwai ta, amma ta mutu. Sa'annan Shehu ya rubuta wannan littafi ne don raya wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana nan, idan aka ce raya sunna, to magana ce ake yi ta sunna ana raya ta ne bi ma'ana ha. Shehu Usmanu da ƙanin shi Shehu Abdullahi da ɗan shi Muhammadu Bello da sauran mataimakan shi wa'inda suke wuzara'uhu ne, sun samu ƙasar nan cikin wani yanayi wanda akwai addinin, amma wasu abubuwa sun zo sun shiga, har ma musulmin in ba ya rantsuwa ba, ba a gane musulmi ne, saboda abubuwa na soye-soyen zuciya da bid'o'i da aka ƙago da shagalce-shagalcen rayuwa, wa'yanda ta wannan dalili Shehu ya yi tsaye wajen tacewa mutane haƙiƙanin abin da yake da alaƙa da addini ta hanyar koyi da manzon Allah, kuma ya nisanta su da abin da bai da alaƙa da addini ta hanyar nisanta su ga barin aikata su. To bayan raya wannan sunnar, waɗanda suka yi karatun gehen fiƙihul Islam sun san cewa idan aka ce ihya, muna da babi mai zaman kanshi wanda ake ce ma ihya'ul mauta, rayar da matattu. To sai wani ya ce, ya ake raya matacce? Kowane fanni da isdilahin shi. Abin da ake nufi da ihya'ul mauta a fiƙihu, gona ce wadda ba wanda ya taɓa aikinta, sai ka je ka sari gona ta hanyar sassabe da cince duwatsu in akwai su, da haƙa rijiya don a samu ruwa wurin, ka sa shanu suka yi huɗa.
Ko mota ta gyara wurin, ko kai ka yi da hannunka ka shuka. Bakin lokacin da ka cince duwar watsu, ka yi sassabe, ka haƙa rijiya, wuri ya zan naka, ba wani wanda ya isa ya zo ya ce ba naka ba ne, nashi ne. To daidai wannan lokaci wannan wurin da ka gyara mataccen wuri ne, to wannan gyaran naka yana daidai da ka raya wannan wurin, sai a ce ihya'ul mauta. Kaga idan aka koma istilahi na Ƙur'ani gehen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi kuma wani ne ya mutu, ya je ya kira shi a kabari ya fito, wa uhyil mauta wa ubrihul akmaha wal afratha, amma fa dukkan su bi isnillahi. To kowane babi da istilahin shi yasa nan Shehu ya ce ihya sunnati muhammadiyya, raya sunna Annabi Muhammadu, wa ihmadul bid'ati shaytaniyati, da kuma ƙoƙarin bice duk wani abu wanda yake da alaƙa da bid'a wadda take da alaƙa da shaiɗan. Wa in kanatin niyyati, ya ce ko da yake ita niyya la ta halu, ba ta yohinta anil halali wa naq. Wani lokaci sai ka ƙulla abu da zimman wannan abun tabbas shi zan yi, amma kamin ka zo wajen zartaswa, al'abdu yufakkir wallahu yudabbir, sai a samu canji, ko ga yanda ka so sai ya zan ba haka ya faru ba, halal kenan. Wa naqsin, wani lokaci kuma abin da ka so ka aikata, kana kan hanya aikatawa baka kammala ba, yanayi na lokaci ko na kasawa irin ta ɗan adamu ko abubuwan da ke bijirowa, uzuri ko mantuwa, ya sa ba a cika wannan abun ba. To niyya galibi ba za ta yohinta da wannan ba. Ya ce to amma tare da haka dai, walaisa maqsudi fihi, maqsudi abin nuhi na fihi cikin wannan littafin na Ihya Sunnati, walaisa bai zamo ba hatka astaril nas, ba ina nuhin zan rinka cin mutuncin mutane ba, ba ina nuhin zan rinka tona asirin mutane ba, wal ishtigali bi uyubihim, ko shagaltuwa da wasu ayyuba da suke aikatawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taj'alullaha urdatan li'aymanikum. Wannan littafi na Shehu Usmanu shi ma kada mu riƙa shi urda, muna yi wanda yanzu hilal karanta wannan littafi, idan mutum yana da wata manufa zai iya canjawa, ya buɗe zuwa ya dira kan wanda ya kason ya dira, ya ci mutuncin wanda ya kasance mutuncin shi. Idan aka yi magana sai ya ce Shehu Usmanu ya faɗa a Ihya Sunna. To Shehu ya ce shi bari'un ne akan wanda ya aikata haka, don tun a muƙaddima ya gaya wa duniya ta sani bai da nuhin cin mutuncin wani, bai da nuhin shagaltuwa da wani ko aibin wani a cikin littafin shi. Wa man kana maqasuduhu, duk wanda ya kasance abin da a gurin shi ihya as-sunnati, zai raya sunna al-muhammadiyyati ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ihmad al-bid'ati, zai bice duk wani abu na bid'a ash-shaytaniyati, to fadalan nasihata lil muslimina, yayi ƙoƙari ya bayar da gwargwadon abin da yake iya bayarwa na nasiha lil muslimina, ga musulmi. Wasa alallaha, sannan ya roƙi Allah i'anatahu, Allah ya taimake shi, ya nemi taimakon Allah cikin abin da zai aikata. Kowanne ɗan adamu, la haula wala quwwata illa billah, baka da ƙarfi, baka da wata dabara sai abin da Allah ya maka. To Allah nan shine abin dogara, don haka ka nemi taimakon shi, zai taimake ka. Wa man kana maqsuduhu, wanda shi ko abin da dama ya ka nuhi hadka astarin nasi, ya rinka cin mutuncin mutane, wal ishtighali, ko shagaltuwa bi uyubihim, da aibobansu, fallahu hasibuhu, Allah shi zai yi mishi hisabi ranar alkiyama, wa sa'iluhu, kuma Allah zai tambaye shi, wannan abin da kake yi wa ya saka? Shehu Abdullahi ibn Fodio ya ta gama da Allah bi rahmatihi ya kawo a littafin shi Taqribat Daruri Din, inda yake magana akan abin da ya shahi shagaltuwa da aibin mutane balle cin sunansu.
Yake cewa in ma ka ci sunan mutum ɗan Adamu, walasta lahu rabbun wala alaihi wakil, kai ba ubangijin shi ba ne, ko ba a wakilta ka ka sa ido ga abin da yake yi ba. Idan ma ka ci sunan shi, to yana cikin ragewan haƙƙin shi, wanda zai neme ka da wannan haƙƙin nashi ranar alƙiyama, kuma sai Allah ya maka hisabi a kai. To kaga wannan yayi daidai da abin da Shehu Usmanu ya faɗi a nan. Allah ya saka musu da alkhairi. Li'anna, don yadda sha'anin rayuwa yake, man yattabi aurat akhihi, duk wanda ke bibiyan asirin dan uwan shi, komi mutum yake ciki ya ƙura ido, sai ya gani, sai ya jiya, sai ya sani, kuma ba don komi ba don yayi cin mutunci. To wanda duka haka, to shi kuma ya sani, yatbi'u Allahu auratahu, Allah Maɗaukakin sarki zai tona nashi asiri. Wanda duk ya ce asirin mutane ya ƙura ido a kai, komi wane ka yi, sai ya sa ido, sai ya gane, sai ya faɗi, to shi ko Allah zai tona nashi asirin. To wanda duk Allah ya tona ma asiri kuma halaka ta cika da shi. Malam ya ce hatta yufdihahu, har sai Allah ya kunyata wanda ke haka, walau fi jofi baitihi, ko da ko cikin gidan shi ne. Wal mu'minu, dama duk inda ka samu mumini, yaltamisul ma'azira, mumini yana nema wa ‘yan uwan shi muminai hanzari ne. Kullum idan wani ya kuskure sai ya ce kai, kaddara ce, wane ba ɗabi'a shi bace, wannan abin da Allah ya jarabce shi, Allah ya mishi mafita. To mumini kenan. Wal munafiqu, shi ko munafikin Allah, ya tabi uyuba, shi kuma dama aibi yake so ya gani ya tega ya faɗi, aibi yake so ya gani ya je gaba ya faɗi. Ana gaya mana wannan Abdullahi ibn Mubarak, ahadun min kibari salihina, allal hikayati ne saboda mutane su wa'astu. Aka ce ya yi aikin hajji wata shekara. Bayan ya ƙare aikin hajji ya je ya yi ziyara, yana kwance yana bacci sai ya samu hatif ana mishi sallama daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa ya tashi ya je Sham, akwai wani mutum ana kiran shi Abul Qasim al-Iskaf Ash-Shami, in ya ji ya karanta mishi gaisuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi cikin razani ya koma kwantawa, irin wannan hatifin ya sake samun shi maratan saniya, kai har sai da aka yi na uku. Bayan ya ƙare mawasimul hajji sai ya taso ma Sham, ya zo ya rinka tambayan mutane waye mai wannan sunan. Sai aka je aka nuna mishi wani mutum mai sassaƙar kujeri na katako ko a ce na icce da turame. Aka ce wannan kafintan shi ne. Ya zauna gidan shi ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, don ya ga a'a, mutumin nan mai riko da addini ne. Ya ga addinin kan babu, illa dai duk abin da an na farilla, sallah, menene ba su wuce shi, amma dai ka ga mutum mutamassik ko wani kamala babu, harkokin shi na duniya kawai suka dame shi. Sai ya ce kai akara makala, ina so mu yi magana da kai, wani aikin alkhairi kake aikatawa har Allah ya zaɓe ka a matsayin bawan da annabi ya ce a zo a gaida shi? Ya ce wallahi ban san aikin da nake aikatawa ba. Ya ce ka dai kai tunani. Yan matsa yan matsa, ya ce to ban yi niyya in gaya ma kowa ba, amma tun da ka matsa yau zan gaya maka. Ya ce ni da wannan sana'ar da kake gani banda abin da nake in samu rufin asiri wanda ya kai ta. To ana nan yau gobe yau gobe ina tara kuɗi har na samu guzurin da zan je in yi aikin haji. To guzurin nan da zan je in yi aikin hajji da shi, na fito da asuba sai ni ga wata mata ta ɗauki moshin akuya a wannan ruwaya. A wata na dawo sai na tarar da matata tana da ciki, tana jin ishwa na ƙanshin romuwa. Sai ta ce min duk inda aka dafa langabu in ta in nemo mata. Ni rinƙa bi gida-gida ina sallama musu, ko ina a ce ba na aka dafa langabu ba. Sai da na ƙure kan gidan wata mata na sallama, ta ganni ta san ni na san ta, muka yi magana, ta ce ni ke dafa langabu. Amma ina gama ka da Allah ka koma gida ka haƙura kai da matarka.
Wallahi ba zan ba ku langabun nan ba, saboda cin naman langabun nan haramun ne a wurinku. Ya ce, "Ah, to in haramun ne a wurinmu, ke ya za ki ci?" Ta ce, "Kamar yadda ka sani, mai gidana ya rasu, kuma ya bar ni da ƙananan yara. A halin da muke ciki yanzu nan mun ɗauki kwanaki masu yawa, sai dai mu sa ruwan zafi a tukunya mu ɗan zuba gishiri ka hanjinsu ya naɗe, wallahi ba abin da muke ci." Hankalin shi ya tashi, ya je gida ya ɗauko wannan kuɗin na guzurin zuwa Makka kakaf ya bata, ya ce ta kula da yaranta su samu abin da suka ci, ya fasa zuwa Makka. Mai ruwa ya ce to a daidai lokacin bayan masu aikin hajji sun dawo, suke cewa duk inda suka je, in Safa ne, in Marwa ne, in Arfa ne, za su ga wani mutum siffar shi guda da wannan mutumin yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, tare da yana gidan shi bai je wajen aikin hajji ba. Ya ce to manzo Allah ya ce in gaya maka yana gaida kai, kuma waɗanda suka yi aikin hajji bana gaba ɗaya Allah bai karɓi hajjin kowa ba, amma dai an yahe musu zunubansu saboda kyawun aikin da ka aikata kana gida ba tare da ka ta aikin hajji ba. Wannan mumini kenan wanda ke nema ma mutane ma'azir, ya nema musu mafita. Shi ko munahuki daidai wannan lokacin da ya ga yanayin da matar take ciki zai fita ya zo ya fara ba da labari. Maddiya ya ai mun san haka za ta faru, matar wane a can tana da fama ɗiyanta motsai, ba fa taimakonta zai ba, amma duk gari sai kowa ya ji motsai suka ci. Na ɗai kenan. Na biyu, in ma Allah ya jarabce su da wani abu mara kyau gidan, to shi zai fara ba da labari a gari, wanda abin da shari'a ta ɗora mishi ya taimake su su samu zama lafiya su hita daga bala'i bai yi ba. To wannan siffa ce ta munafukan Allah. Shehu ne muna bayani kuma ne muna kashedi mu kiyaye kada mu sa kanmu ciki. Mumini kan yana nema mu mutane hanzari ne. Munafukin Allah yana neman ina aibin wane yake in yi posting, musamman yanzu nan da Allah ya kawo mu wani lokaci na harkar midiya, da ka ɗora hannunka ka yi dot ɗaya yanzu yana haɗe duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zamani zai zo al'ummata mutum zai yi wata irin ƙarya ƙarya ta game duniya cikin lahaba. Duk duniya ta ga wane ya yi ƙarya, ta ji wane ya yi ƙarya cikin ƙyaftawa ido. A daidai lokacin sahabban manzon Allah sun yarda da abin da annabi ya faɗa saboda imani da gasgastawa, amma ba su ga abin da muka gani ba practically. Don yanzu idan ka yi posting, duk duniya wanda yake da alaƙa da kai zai ga abin da ka faɗi automatically, kana ɗaga yatsanka zai gani. Ɗaga yatsa ko bai da bambanci da kyaftawa ido. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To wanda duk ya ce sai ya yi ta bibiyan asirin mutane, ai wane kaza shi kai, ai wane kaza shi kai, ai wane kaza shi kai. Allah ya ji kan Umaru Gwandu. Ya ce su dai halinsu halin biri duk ɗaya suke, babba da yaro yanzu kowa ya sake shi zamba ko da ba ta amfane shi. To ba wannan baitin ba, akwai baitin da ya ce in sun tashi wurinka sun tahiyi da kai, ai yanzu wanan nan kaza da kaza shi kai aikin mugunta duk su ce ka yi shi. Ya ce kuma sharrin su ba ka hice shi komi ka fake, ka ba su ko ka so su ko ka ƙi su, su daidai suke, ka ba su ko ka hana su, su duk ɗai suke, su dai kare irlin ka ɗai suka sasake, duk mai mutunci son su sai sun ci shi. To wannan ita al'ummar da muke rayuwa ciki, Allahumma illa ma rahima rabbi. Saboda haka wanda ya buɗe littafin Ihya Sunna na Shehu Usmanu ibn Fodio ya ce Shehu ya ce kaza, aka ji kalmar nan tana da alaƙa da cin mutuncin wani mutum ko neman kunyata wani mutum, mun shaida Allah muna zama shaida ko a ranar kiyama wajen Shehu Usmanu cewa an yi mishi ƙarya bai faɗa ba. An yi ma Shehu Usmanu ƙarya bai faɗa ba. Wallahu Allah Tabaraka wa ta'ala fi auni al-abdi, yana cikin taimakon bawa ma damal abdu fi auni akhihi. Matuƙar bawan nan yana taimakon ɗan uwan shi. Matuƙar mutum ya tsaya taimakawa wani, to shi ko Allah zai taimake shi. Ya zo a cikin hadisi, Wanda ya zo a Muwaɗɗa, Imamu Malik ya ce labari ya zo mishi daga Isa ibn Maryama alaihi salamu, kana ya ƙulu, Annabi Isa na cewa, la tukthirul kalama, kada ku zan masu yawaita surutu bi gairi zikirillahi. Idan mutane na yawan surutu ba zikirin Allah ba, ya ce to fataqfu qulubukum, in kuna haka zukatanku za su bushe. Fa innal qalbal qasi, sani zuciya wadda abusasshiyar zuciya, ba'idun min Allahi, manisanciya ce ga rahaman Allah. In zuciyar bawa ta bushe, to zai yi nisa ga hadara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadara ta Allah wanda ya nisance ta, rahama Allah za ta yi nisa gare shi. Walakin sai dai la ta'lamuna, ku ba ku yi sanin haka ba. Sannan ya ce la tanzuru, kada ku yi duba fi zunubin nasi, a cikin ayyukan da mutane ka aikatawa na laifuffuka, ka annakum arbabun, kamar ku kuka halicce su. Wanzuru, ku yi duba fi zunubikum, a cikin naku laihi da kuka aikata, ka annakum abidun, kamar dai ku kamar ku tsintsan bayi ne waɗanda ba sa da yanci. Wanda bai da yanci aka ce kakkai yayi, to zulumin da zai shiga yana da tashin hankali, don bai san abin da zai biyo baya ba. To haka ya kamata kowane bawa ya tuna akwai abin da Allah ya ce kakkai ya aikata, ya kalli wannan laifin ya kuka da kanshi. Laifin da wasu suka aikata ba matsalar mu ba ne. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Saboda haka wani don ya ɓace ba zai cutar da kai ba. Sannan Allah mai rahama ne. Innal kaba'ira fil gufrani kallamami. Allah na da iko, wancan da kake gani yana aikata miyagun laifuka manya, Allah ya yahe mishi, saboda wajen yahe babba da ƙarami a wurin Allah abu ɗaya ne. Allah ma yana da ƙudurin shi sai ya kama ka da ƙananan laifukanka ya yahe ma mai manya, lokacin da kai ko ka shagaltu kana ganin wancan ka laihi, kai ma ba laihi kake yi ba. Wa qala Sulami fi kitabi Uyubin Nafsi lahu, wannan malamin Sulami ya faɗa a cikin littafin shi da ake ce ma Uyubin Nafs, ya ce wa min uyubiha, yana daga ayyuban rayuwa, ishtigaluha, shagaltuwar rayuwa, bi uyubin nasu, da aiboban mutane. Matukan mutum ya ce laihin wasu ɗai ga idon shi, ya samu matsala. Wa amaha an uyubiha, tare da makacewa ta gabarin ganin nata laihi. Intaha, nan wannan magana ta ƙare. Wa ƙala Muhammadu ibn Abdullahi, Muhammadu ɗan Abdullahi ya faɗa bin Shazana rahimahullahu, ya ce sami'tu, naji Ibn Zadana ya ƙul, ra'aitu ƙauman, na ga wasu mutane, na yi mu'amala da wasu mutane, minan nasi, ƙauman, wasu jama'a, minan nasi, daga cikin mutane, kanat lahum uyubun, suna da miyagun ayyuka ɓoye. Mun zauna da su, mun san su, kuma mun san ayyubansu. Fasakatu an uyubin nasi, sai suka kama bakunansu, ba su faɗin aibin kowa, ba su ci mutuncin kowa. Fasatarallahu uyubahum, sai Allah ya ruhuna su asiri. Fazalat tilkal uyub, sai wa'yancan miyagun ayyukan suka goge ta hanyar istighfari, ta hanyar ayyukan alkhairi, ta hanyar neman kusaci ga Allah, ta hanyar kyakkyawan mu'amala tsakanin Allah da bayan Allah, har ya zan wa'yannan miyagun ayyukan babu su, amince su, wa'yanda suka san su sun mutu, wa'yanda suka taso ba su kusa an yi ba. Wara'aitu aqwaman, yace sannan na zauna da wasu jama'a su ma minan nasi, lan takum lahum uyubun, su kan asalan ba mu san su da wani abin ƙi ba, ba su da wani aibi da in an faɗa za a ce waɗannan lalatattun mutane ne. Amma washtaghalu bi uyubin nasi, sai suka shagaltar da kansu, ai wani kaza shi kai, kai wani Allah ya ɗebe mai albarka, wani tsinanne ne, kai ɗiyar wani shiganta kai. Fakanat lahum uyubun, sai zan aibo ba suka bayyana gare su. Allah ka yi muna sutura, ka ruha muna asiri bisitirkal jamil. Wani bawan Allah yana ba mu labari abin da ya samu wani mutum ne, sai Allah ya jarabce shi daidai lokacin nan irin abubuwan rayuwa suna da nauyi. Jarabawar da ya samu ya shi ta ƙarfin shi. To.
To da 'yar shi ta hi ƙarfin shi bisa ga ƙaddarowa, tana nan tana lalaci har Allah ya sa ta samu ciki, Allah ya kiyaye mu. To wanda aka kallo a matsayin limami sai ya kira shi akan ya yi mishi nasiha. Sai cewa da mutumin banza kake, baka da kirki, yanzu 'yarka kaka sakewa hakaza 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 hakaza. Kaga ga nasiha ga tozarci. Laihinka ne, da ka ɗau mataki da bata lalace ba. Ya ci gaba da bashi haƙuri. Bayan an ƙare wannan rigima tashi, ba a daɗe ba sai ga ɗiyan liman ita ma ta samu irin wannan ƙaddara, Allah ya kiyaye mu. Wancan da aka yi ma wannan tonon sililin na farko zakiru ne, sai ya gayyato zakirai, sai aka zo ƙofar gidan liman an hakwa na zikiri. Sai da gari ya waye, lima ya aka yi kuka kwana? Ya ce a zuwa muka yi mu taya ka murna, ai ka san abin da ya faru gidanka ba sakaci ba ne, na gidana a sakaci. To tun da kai ba sakaci kai ba sai muka zo mu taya ka murna. Kaga aljaza'u min jinsil amali. Saboda haka mu yi ƙoƙarin ruha asirin junanmu, Allah zai ruha namu. Allah ya ruha muna asiri albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usmanu ya ce wa idza alimta, idan ka san anna ta'arruda, cewa bijira li hatki astarin nasi, ga cin mutuncin mutane ko tona musu asiri, wal ishtighali bi uyubihim, ko shagaltuwa da ayyuban bayan Allah, haɓarun, haɓari ne, wa zambun azimun, kuma zunubi ne babba. To fa'alam, daga nan za ka yi sani aidan kuma anna musawwagal inkari alaihim, cewa wanda ka halatta idan bayan Allah suka yi magana a ce ƙarya suka yi, to shay'un asirun, abu ne wanda adda tsananin wuya ƙware, bal mu'tazirun, sai dai abu ne wanda ana iya karɓar hanzari ko ana kawo hanzari ga maganganun da suka faɗa saboda a nema musu mafita. Ina ga nan ya kamata mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Sai bayan mun dawo kuma sai mu saurari masu tambayoyi da sauran bayani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.